Kan uban yaro rizquhunna, ciyar da su, wa kiswatuhunna, kai da ma tufatar da su. Malam ya ce inda Allah madaukakin sarki ya ce wa kiswatuhunna, imma ay yakuna al-muradu bil murdi, ana nufin ita mai shayarwa kenan, ba wacce aka sake ta ba. Fa hiya allati yajibu laha al-kiswa. Amma al-murdi bi ujra, amma matar da aka ɗauke ta za a dinga ba ta 10,000. Kaga wannan ai ba sai an mata tufa ba ko? Baban yaro ya ɗauke shi ta zan dinga baki 10,000, za ki sha da yaron da ɗana. To haka ba wajibi ba ne sai an mata tufafi. Amma matar da ka sake ta take shayar maka da ɗa, a yana daga cikin kyautatawa ka dinga aika mata zani. Kila an yi saki uku, ka saya mata zani, saya mata kayan kwalliya. Saboda me yasa? Saboda ɗanka ne yake bata wannan kayan da ta sawa. Wa kiswatuhunna bil ma'ruf, yadda dai shari'a ta sani yadda ya dace. La tukallafu nafsun illa wus'aha, ba a ɗora wa rai sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya wato ya buɗa mata. La tudarru walidatun bi waladiha wala mauludin lahu bi waladihi. Kar a cutar da ɗa da uwa da ɗanta. Yayin cutar da uwa da ɗa, misali ba ta son shayarwa, ta ce ta ba za ta shayar ba, ce sai kin shayar. Ko kuma ta ce tana son za ta shayar ɗanta, uban yaron ya ce ni ba za ki shayar min da ɗana ba. Allah ce kar a yi haka. Wala mauludin lahu, shine uba kenan ko, bi an yuzwara la irda'i waladihi min ummihi wa qad talaqaha wa laha ay yuqariba nafaqatan bahira. Misali ya saki mata, sai a ce to sai ka biya kuɗin reno, a fa sa masa kuɗi mai yawa, shi ma kar a yi haka, a masa abin da zai iya mana. Wa alal warith mithl dhalik, kai shi ba ma shi yaro ba, shi ɗaɗin ma kar a cutar da shi. Misali bai da uba, ya bai da uba, an bar mai gado, a dinga wawusan kuɗinsa kawai ana harkan shayarwa da shi, ba mara a dinga ɗaukan kuɗin yaro kawai. Misali a ce za a dinga cire ₦5,000 duk bayan kwana 3 ko 4,000 duk bayan kwana 3 na shayar da yaro, kaga an cutar da yaro tsakani da Allah. To Allah madaukakin sarki ce kar ai haka. Wannan aya dalili ce na cewa annal umma ahaqqu bil habana. Idan aka rabu da uwa da uba, wa ya cancanta ya tafi da yaro? To uwa ce ta fi cancanta ta tafi da yaro, dan Allah ya talatu ba walidatun bi waladiha wala mawluda lahu bi waladihi. To kaga ita uwa ita ya kamata ta tafi da yaro idan tsulle kan aka sake ta. Aw matal walid, ko uba ya rasu, wala tala fi zalika, babu saɓani aka haka, malam ta tazawwaj, matuƙar dai uwar bace aure ba. Fa inna habanataha, domin reno da za ta yi, tasqutu bidalika, in ta yi aure to shikenan, kaga ƴan uwa za su iya karɓan yaro. Da ƙaunar Rasul sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, man shakat ilayhi, wata mata da ta kuka zuwa gare shi, manzo Allah ya ce mata anti ahaqqu bihi, ke kika fi cancanta ki re danki, malam tanki, matuƙar biki aure ba. To amma an yi saɓani, shekara nawa yaro zai a hannun uwarsa in su rabu da uba? In mace ne, in namiji na za a yi? Fa Malik, Imam Malik rahmatullahi alaihi, yara annaha ila bulughil gulam, ɗa namiji sai ya balaga, wata ta zawajin jariya, mace kuma sai ta yi aure. Za su zauna a hannun mamansu har sai yaro ya balaga, ko kuma mace ɗin ne in ta yi aure. Amma Imamu Shafi'i yana da cewa ɗaya in aka kai shekaru 8 ne sai a ba da zaɓi tsakanin uba da uwa, fa ayyu maktara lahu dalika, duk wanda ya zaɓa yayi. Haka ita ma mace a wajen Imamu Shafi'i shi ma wannan din sa Annabi sallallahu alaihi wasallam khairar wani baina abi wa ummi. Ya inganta daga wajen manzon Allah ana iya ba da zaɓi a ce yaro ya zaɓa tsakanin uwa da uba. Amma Malik yana da cewa yaro sai ya balaga, in ya balaga zai koma gidan ubansa. Mace kuma sai ta yi aure, to daga ran da ta yi aure to duk wani kes ɗin ta koma hannun ubanta, amma a hannun mijinta ne. Amma in wani abu ya faru an kore ta, to wajen babanta ta koma. Kaga shari'a musulunci ke, wato shari'a ya san halin mata wallahi. Sai idan ka bar wata a hannun wata ba ba kyau ba, don ta dinga gallaza mata, sai ta haɗa ta faɗa da uban.
Ta ce yarinyar nan tana bin maza, ta ce ta mata rashin kunya, abubuwa kala kala kawai. Don mata in ba ɗan ba sa irin kowa su. Allah ta yafe musu, ka yafe mana gaba ɗaya. To idan ya zama yaron ba shi da ɗa ba, to asibansa daga cikin maza su ne za su ciyar, su ne za su ba da kuɗin shayarwa. Thumma zakara ta'ala rukhsatayn, sai Allah ya faɗi wasu sauƙi guda biyu kuma sai ya rubai wajen shayarwa. Al'ula, na farko, in arada al-abwan kitabul walad, idan uwa da uba suna son yaya yaro qabla amaini, kafin yaro ya cika shekara 2, fa inna lahum zalika, shari'a ba su dama. Kafin yaro ya cika shekara 2, to ana so a yi yaye. Malai ce to shari'a ya ba su dama su yi haka ba da tashawuri, bayan sun yi shawara bi dalika wa taqdiru maslahatil waladi, kuma an tabbata yaron ba zai cutu ba min hadal bidami ga wannan yaye da za a yi al-mubakkir. Malai ce na gaggawa, in yaro bai cika shekara 2 ba an yi gaggawan yaye shi, ijma'i. To kaga mu yanzu ka ai duk da gaggawa ka ya mutane kawai. Yaro kawai shekara 1 ga baya rarrafa kuma yana da ƙani. Wani da an ce Allah zai yi iyakar cikin da tauhidin yake kenan, duk sauran haka na ba su tauhidi sai a wajen haihuwa. To Allah yana gani in kina haihuwa dan gado ne, ke muguwa ne, mugun nufi ne da ke, Allah yana gani. In kuma kina haihuwa don Allah ne, Allah yana gani. Kowa Allah zai bar hukunci daidai da laifinsa. Shi yasa aka tambayi Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz, menene hukuncin yin family planning? Bin Baz ya ce eh, family planning idan mutum ya yi dan yana jin tsoron talauci ne, ya muna wa Allah. Idan mutum ya yi dan yana jin tsoron society ta lalace, yaran za su lalace, nan ma nuna na wa Allah zato. Amma wanda ya family planning saboda yana jin tsoron yaran suna zuwa mini-mini, matar ba ta iya riƙe yaran duka a jikinta, sai wani yaro yana ga lafiri a waje, sai ya ga to gare ya bar yaran su dinga shekara 3 ko shekara 4 kafin ya ƙara wani. To wannan ya halatta, domin Jabir radiyallahu anhu ya ce mun kasance muna yin azalu lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma labari ya je manzon Allah wa lam yanhana an, ko manzon Allah bai hana mu ba. Azalu shine wani abu da suke ta masa coitus interruptus, wato lokacin da mutum zai releasing sperm lokacin da yake tarawa da mace, in kar bai releasing a cikinta sai zara al'auransa sai releasing a gefe. Wannan abun ya halatta. Domin sannan bin ba zai ce kai ba ma wannan ba, wannan kaga irin method din suna wancan lokacin kenan. Mu ma in muna da wasu method kamar shan wasu ƙwayoyi ko wasu allurai da za a yi, ba na hana aihuwa gaba ɗaya ba, a ja aihuwan zuwa wani lokaci saboda rainon yaro, ba wai saboda tsoron talauci ba. Kar ka daka idan tsoron talauci, sai Allah ya barka da talauci. Kai dai kai ne kawai kila yaran suna mini-mini, yaran ba sa samun kulawa mai kyau, kace to me zai hana in yaso in ta aihu sai mu ƙara shekara 3 da rabi sai mu ƙara aihuwa, tunda wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, da ɗaukan cikin da aihuwan wata nawa? Wata 30. To an ɗau ciki ko an yaye wata nawa? Wata 30 ba? To bayan an gama yayan yaro, ai ba lokacin ake haihuwa ba ko? Mu ɗauka bayan ta wata 30 ɗin da kuma ta zo ta ɗau ciki ta wata 9, idan ta haɗa wata 39, shekara nawa kenan? Kaga kai shekara 3 da wasu watanni sai ta aihu. To lokacin yaro ma za ta yi aikin shi. Larabawa da suna aihuwa finika, domin tsakanin Hassan da Husaini an ce wata 9 ne. To amma me yasa ya zama haka? Domin su idan suka aihu ɗaukan yaron suke su kai yayi, su kai reno. In mace ta aihu sai ta ɗauki ɗanta ta kai reno, to kaga ta zaukan ba ta ɗaki za ta yi ɗaukan ciki. To amma mu ba haka ba ne, ke za ki reni yaron. In mijin ya ce to ko za mu ɗan ba da tazara ne, sai a ce mata to ki tsaya dai, ki tsaya dai ku ba da tazara, wata zo ta yi ta aifa miki, ta zo ta mallake gidan. Sai na za ta mallake gidan bayan baban yaron na nan, ba mafi su ba kenan. Eh, kunkurun zai mutu. Kaga mugun nufi ne. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Wallahi ba ke kina zaune da mutum kina masa mugun nufi, kina masa fatan mutuwa. Sai Allah ya ga, in Allah ya ga dama sai ana kira yanki za ku da aure a NAPEP da bai gangaro ta bai fa sai mun rus shi kenan an jin labarin. Kuma uban yana nan ya auro ta amarya kuma ku ji daɗin zama. Shi yasa kawai in kina zaune da mijinki ki kyautata masa tsammani, ki dinga fatan Allah ya bar ku tare, ki dinga ma fatan Allah ya sa ki riga shi. Eh, soyayya kenan ai.
Saboda kina so in kin riga shi ku haɗu a aljanna. Domin mace ta riga mijinta rasuwa, kaga garanti da yake in dai dan aljanna ne, kamar aljanna ne, to shi zai aure ta. Amma idan miji ya riga matarsa rasuwa, da za ta auri maza 1000 bayan nan, mijinta na ƙarshe da ta mutu a hannunsa shine mijinta aljanna. Ya sa wanda zai auri matan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, domin za su je su haɗu mijinta can sallallahu alaihi wa sallam. To ga da family planning kenan, wanda shari'a musulunci ba abun da shari'a musulunci ya bari, amma ba a cire mahaifa. Shari'a musulunci ya hana ka, sai dai in an samu wani ciwo. Ba a ɗaure mahaifa, shari'a musulunci ya hana ka. Amma duk wani method da mutum zai yi na family planning ya halatta. Manzon Allah dai abun da yake ko ma dai yaya ne, Allah ya halitta abun da ya nufa ya halatta. Yawwa, amma in kun yi abun ku, manzon Allah bai hana ba, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wa in arada fisala, in suka yi nufin wato rewa yaye ko an taradu minhuma, wannan yarjejeniya ta tsakanin ko shawarin da kuma consultation da shawara da juna, wala junaha alaihi ma Allah ya babu laifi a kansu. Ai la tadhiqa wala haraja, babu takuri, babu matsi. Wasani na biyu kuma sauƙi da Allah yayi, an ayin arada al-mawlud lahu ay yastardi'a li waladihi murdi'an. Idan uba na so ya sama wa ɗansa mai shayarwa ghairu ummi, wanda ba uwar yaro ba, falahu zalika, shi ma Allah ya ba shi dama ya haka, in tabat bihi nafsul ummi, idan fa ita uwar za ta yarda da haka. In ita uwar tana ga haka ya kwanta mata a rai, amma in ta ce ba ta so, na fi so na shayar da ɗana, to la tudarru walidatun bi waladiha, kada a cutar da uwa da ɗanta. In ta ce tana son shayar da ɗanta, to a bari ta shayar da shi. Wa in aradtum an tastardu auladakum, in ko kuna son ku reni ƴaƴayen ku, wato ku shayar da su, fala junaha alaikum, babu laifi akan ku, bi shaɗin an yaslama ajra, shine ku ba da wato wannan kuɗin aiki ko a contract din mace a dinga biyan, wannan babu laifi. Al-muttafaqu alaiha bil ma'ruf, wanda kuka ittifaqi da kai da mai renon cewa zan dinga ba 10,000, in ta da shi kenan, wannan babu laifi. Bila ijhafin wala mumadala, ba tare da ka gutsure ba gutsure, dan akwai wanda ko 10,000 zai baka, in an bashi ya cire 200, shi kawai bai iya ba da full ba, to kar ka yi haka. Sannan ban da delay, kar ka dinga mata irin yadda wasu suke biyan salary, maimakon ka bata sai ka ce to kai ma kila ka ɗora ta IPPS, sai ta yi wajen shekara, in wata ya ƙare ba za ka bata ba sai bayan kwana 40, to kar ka yi haka, tunda kun yi wata wata. Wa akhiran, a ƙarshe, wa'aza Allahu kullum min al-murdi, Allah ya wa'azi ga mai shayarwa, wal murda lahu, da wanda ake shayar mai da da, bi taqwa, bi tsoron Allah, fi hadhihi al cikin wannan hukunce hukunce, allati wada'aha lahum, wanda Allah ya sanya musu. Wa a'lamahum, sannan Allah ya sanar da su, annahu bima ya'maluna basir, cewa shi Allah game da abin da suka kasance suna aikatawa yana gani, yana sane. Wal yahdaru, su kiyaye dokokin Allah, wal yahdaru mukhalafata amri, su kiyaye saba masa, wartikabi nahyi, kai ma kiyayi hawa abin da Allah ya hana. Allah mai girman mulki, mai tsarkin mulki, Allah ya tsara mana imani. Allah maɗaukaki ya ce:
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
Qur'ani bai kushe ba yana mana bayanin hukuncin saki da idda da ciyarwa. A wannan aya ta 234, Allah madaukakin sarki yana mana cewa anna alaman mata alaiha zawjuha, wacce mijinta ya mutu, man mata zawjuha talaka fi ghaibati, wanda mijinta ya rasu ko kuma ya sake ta baya nan, hal ta'taddu min yawmi talaq, a za ta yi iddanta ne daga ran da aka sake ta, aw wafati, ko daga ranar mutuwa, Aw min yawmi ya'tiha al-khabaru bidalika, ko kuma za ta fara idda ne daga ranar da labari ya zo mata? Kaga tambaya da malami ko? Misali, mijinta ya kai wata 4 baya nan, kawai sai ya aiko mata sako ya sake ta. To za ta fara idda daga wannan ranar ne, ko kuma ya kai wata 4 baya nan sai aka zo aka ce mata ai ya rasu, za ta fara idda daga wannan ranar ne ko kuma a'a? Wal jamhur, malam ya ce mafiya yawan malamai, wa huwa rajih, shine zance mafi ƙarfi, annaha ta'taddu min yawmil wafati, za ta fara idda ne daga ranar mutuwa, aw talaqi, ko kuma daga ran da aka sake ta. Wa alaihi falau mata zawjuha aw talaqaha wa lam yalqa hatta intahat muddat al-idda. Da misali mijinta ya rasu ko ya sake ta, bata ji labari ba har kwanakin idda suka ƙare. Misali, daga tafiyar mijinta ta yi tsarki uku, ko kuma daga tafiyar mijinta ta yi wata 4 da kwana 10, fala iddata alaiha ba'd. Mala ya ce babu idda akan ta bayan nan. In Sheikh Abubakar Jabirul Jazairi, babban malamin Malikiya a Madina kenan, Allah ya ji kanshi, Allah ya fi mishi. Fa idza balagna ajalahunna, ko to idan suka gama idda, tunda an ce dama an canza arba'ata ashhur wa ashra, za ta zauna ta jira na wata 4 da kwana 10 in kana in wato in ta zama ƴa ce. Amma idan baiwa ce ba, za ta yi rabin iddan. Baiwa tana yin rabin iddan ƴa ce. Yanzu kaga ba mu ma da bayi. Fala ta tajammal, ba za ta yi kwalliya ba, wala ta masu ɗiban, kuma ba za ta shafa turare ba, wala ta ta'arradu lil khitabi, sannan ba za a neme ta ba, ba wanda zai zo ce yana so zai aure ta. Bi halin hatta tanqadi iddata, har sai ta gama iddanta wanda aka ambata. Illa an takuna hamilan, sai dai in mai ciki ce, fa inna iddataha, to ita iddan mai ciki, fa inna iddataha tanqadi bi wad'i hamliha, iddan mai ciki yana karewa ne daga ranar da ta aihu, daga ran da ta aihu. Ba Allah madaukakin sarki ya faɗa mana cewa wa ulatul ahmali ajaluhunna ay yad'na hamlahunna, mata masu ciki kwanakin iddan su shine su sauke cikin in sun haihu kenan. To amma sauke wannan ya yake? Idan misali dan wani jini ne ya fito, ko bayan mutuwar mijinta sai aka samu dan wani jini ya fito, to ana zo ba ta haihu ba, kawai sai ta gama kwanakin idda. Amma sai aka samu ta yi bari, to ta haihu. In aka samu wani abun hannu, alaman ga hannu ga ko alaman kai a cikin naman da ya fito, ta haihu, ta gama iddanta. Haka in ta haifi yaron da kyau, shi ma ta gama iddanta. Kuma malamai suka ce ba amfani da medical technology wajen tantance wannan, a bi shari'a kawai yadda shari'a ya kawo. Kar ka ce wa mun je mu dokta waye ya tattauka kaza, a'a, ba a wannan. A bi yadda shari'a ya kawo kawai sai ta haihu. Ba wani ji a yi PT test, a yi waye PT test nawa ne ake kuma za a samu akwai yaro, bayan kuma PT test ya nuna babu yaro. Da haka a jira kawai sai ta haihu. Fa idza balagat ajalaha, idan mace ta gama iddanta, ai intahatul mudda, ta gama wannan kwanaki da aka kiyasta mata na takaba kenan, fala junaha ala zawi zawjiha al-mutawaffa, babu laifi akan wato mutanen mijinta nan da ya rasu, wala ala zawiha hiya fi ma taf'al bi nafsiha min tarki al-ihdad. Daga nan to ta daina takaba. In ta gama iddanta ta daina takaba. Idan mace mijinta ya rasu yau, sai ta haihu gobe, za ta ci gaba da kwalliyarta kawai, ta gama takaba. Kuma wasu malamai suka ce za su iya yin auren ma a cikin, misali jinin bikin ma bai ɗauke ba ko, to za ta yi aurenta. In ya zo mijin can ya je ta jira, a ya yi amarya tana jinin biki, amma jira musulunci bai hana ba. Tana aihuwa ta gama idda. Iddan nan kuma da ta gama, to ta ci gaba da kwalliyarta. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da yake ingantacce, ya ce la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an ta'idda ala mayyitin fawqa thalathi layalin illa ala zawjin. Bai halatta ba mace ta yi takaban kwana 3 ga wani wanda ba mijinta ba, sai dai mijinta kawai. Ha kawai kin iman da Allah da ranar ƙarshe, dan baban ki ya rasu ki daina kwalliya, wa ya sa ki?
Kaga wanda ya saki ai. Ko dan kanin yaron su kawai ki daina kwalliya, ki daina zuwa kusa da mijinki ko kuna makoki, wa faɗa wa ya saki? Ki wuce kwana 3, a an yi kwana 3 shikenan. Kaga mata masu imani, matar wanda ake yi babu tarihinta, kaga dai mijinta ɗan su ya rasu, mijinta ya dawo daga jihadi, ta gyara yaron ta yi komai, aka sallaci yaro amma ba ta faɗa mijin ba. Mijin ya dawo sanda suka kwanta kwanciyar aure ya samu nutsuwa, sanda ya tara da ita, sai ta ce masa to Allah ya karɓi abin da ya ba mu ɗanmu. Na ji matan kirki kenan. Ai wata kawai ce za ta dinga ma kawai. Balle yanzu ayi wasu ɗin na mata dinga ma wasu masu gulgulun ido, da ka ga su kawai ta san akwai problem. Ta dinga ma ta kawai. Kana zuwa gida aka fashe da kuka, to wai sa ki? Ba matan kirki ba da take haka. Shi miji ni tsamba shi ake, domin Allah madaukakin sarki ya ce wa khalaqa minha zawjaha liyaskuna ilaiha. An halatta masa mata don ya samu nutsuwa zuwa ga matan. To amma mace tana kuka, ta ina za ta tara da ita? Kullum kina cewa kanki na ciwo, kullum kina kuka, wai an miki rasuwa. Manzon Allah ya ce matar ta imani da Allah da rana na ƙarshe ba za ta yi ta kaban kwana 3 ba sai dai ga mijinta. Miji kuma ana masa arba'atu ashhur wa ashrani, wato shekara wata 4 da kwana 10, ba kwalliya, ba shafa turare, ba wasa kayan da zai ja hankali. Amma za ta yi wanka kan kullum fes fes, amma ba sai ta shafa turare ko hoda ko gazal ko ka ga yadda miji mai bilicin ya rasu kan ai dole ta koma baka, duk da an hana duka wannan abubuwa. To amma a dukan kaga ai ba a ma ta gaban ma kansa ana wargaza shi kawai. Akwai matar da ta rubuto tambaya wajen tafsiri, Allah ya fi mata. Ta ce wai me hukuncinta, tana ta kaba ne wani zo yi zina da ita. To yasa kawai ka bi Allah malam, ka ji tana ta kaba mutuwanka ne, kuma haka wani ya zo kila tana kuka zo ba ta haƙuri ya rungume ta har ya tara da ita. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Muna ina? Fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf. Babu laifi in sun gama takaba to ku bar su, sun gama idda ku bar su su yi abun da shari'a ta sani na kwalliya. Matuƙar bai wuce iyaka ba, sai kwalliyarta a neme ta wanda zai ke son auren ta ya zo hira, kar a ce wa kado mata da rashin imani. Ko shekara mutum da yi wani ta ke aure wa ya sa ku ne marasa imani wallahi. Da sha'awanta da lafiyarta ku bar ta auren ta mana. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana imani ya ƙara tsara wa kan daidai. Muna ina? Wallahu bima ta'maluna khabir. Kuma da iyayen wanda ya mutu da iyayen wacce mijinta ya rasu da ita wanda mijinta ya rasu kai da ma makwabta. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah masani ne game da abin da kasance kuna aikatawa. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa.
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. واعلموا أن الله غفور حليم.
Wannan aya ta biyu kuma, wato aya ta 235, ta gwamo mana haramcin neman matan da mijinta ya rasu ko kuma matar da take cikin idda min talaƙin suke da aka yi aw wafatin ko mutuwar miji. Fala yahillu khitbataha, bi halatta ba a neme ta, bima fi zalika min ad-darar, domin a cikin haka akwai cutarwa.
Iz qad tahmilu hadhihi al-qirbatu min rajulin marghubin fihi limalihi. Wata wasu ana iya bari a neme ta kila saboda kwaɗayin kuɗin wani, ko kuma ustazi ne ana so ta aure na Allah kuma ga ya zo neman ta, sai mace ta ce ta gama iddan da kuma bayan bata gama ba. Amma Allah madaukakin sarki ya ce duka wannan bai halatta ba. Faqad sannan yanzu misali idan mace mijinta ya sake ta, idan fa bata gama idda ba saki ɗaya, wannan kan ba a ma batun yin wani jirwa mai kamar wanka. Idan ka neme ta ka nemi matan aure kawai fasiki ne. Dan ka ji an sake ta bata gama idda ba, wace ka je ka mata magana. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Wala junaha alaikum, amma a nan sai Allah madaukakin sarki ya ce babu laifi akan ku. Ayyuhal muslimuna, ya ku musulmai, fima arabtum bi min khitbatin nisa, cikin abin da za ku bijiro da shi na neman auren mata, al-mu'taddat, wanda mazajen mu'taddat, wanda mazajen suka rasu, in kamar ka ce inni ragibun fi ziwaji, ka je gaida mace mijinta ya rasu, ka ce Allah sarki, Allah ji kanshi, sai na tabbatun aure ne ma baka nake ce masa zan yi auren nan, sai ka ka dai ba ce wai ruwan Allah ji kanshi ya bar mace mai kyau, ki haƙuri. Kaga ba ka ce wai kana son ta ba. Jirwaye mai kaman wanka, ko kuma in kin gama iddan ki shawarcan kafin ki aure, duk wannan ya halatta. A yi jirwaye mai kaman wanka, Allah da ya ji kanshi, yaran shi nan ba mai riƙe shi sai ni. Wannan abu ba kana ga gashi ana koya mana zamantakewa ne, amma ko wallahi ana so da mu ne. Wai wannan ana bayanin bayan mutuwanka ne, kuma wallahi duk wanda ya mutu matansa suna da sauran jini a jikin su, haka sai ya faru. To ka tsaya kana ta ciyo haram kawai dan ka kyautata wata, ka biye mata kawai tana ta kwaɗanta, kana mutuwa flat. Idan wani daga yan zuwa gaisuwar nan kawai, idan wani zo ce Allah ya ji kanshi, sai ka ji muryar shi kawai kalan mijin da take so ne. Daga lokacin ta daina ma hiranka, wala ta daina hiranka. Duk wanda zaka yi ta ce ɗazu ma wani zo gaishe mu, to kaga ya shiga ranta, ta fara tsayawa wani a zuwa gaishe shi. Sai za ka bi Allah kawai, ka biyo mata, kana ta ƙoƙarin da ya musu, kana ta kwaso kuɗi. Don mace ba ta taɓa cewa wannan kuɗin kan halal ne kake ta kawo min, na san dai salarin ka 34,000 ne, amma kuma ga abubuwa ko abubuwa listin 50,000 ka saya min, ko kai ma kana dai ka sai kaga ya shiga tashi hankali. Za ta ce to ko kana abun takin nan ne da ake na zamani, domin muna kira ga masu ji tsoron Allah. Ko za a yi shiru na ce a to a ji tsoron Allah, ka san kana taɓa dukiyan al'umma ba sanar da ake biyan ka ba komai ba, ka tsatsakura sunan mutane, ka haɗa ka haɗa, ka sai mashina, ka sai gida, Allah na sai na jiran ka. Ba ruwan Allah na can yana jiran ka. Wata Allah Allah take.
إن ربك لبالمرصاد.
Inna rabbaka labil mirsad. Wallahi Ubangijinka yana can a madakata. Cinye takin mutane, kuma ku zo a haɗu ku ana zagin gwamnati, ba zalimar gwamnati, kana ga Allah zai barka? Ta ina Allah zai barka? Wata mata na ce ya baki wala, ta ce wallahi ka san mijina yanzu ba ya check point. Wai ta ka ji tana faɗa mijinta ba check point. Kaga an samu problem ai. Wato in yana check point akwai walwala. To kaga mata da suke ganin nan ka gama tara kuɗin wai dan ka burge su, wai dai dan kai family ka zama very safe. Wallahi sai kana gina wa matan wani niga ne. Ta ginu sai lafiya sweat, shikenan kawai dai ka ji an ce ka zo ka je ga ya buge ka, an kai ka medical center ka kare, shikenan an gama hiranka. Daga can wajen ma da ta je ganin gawan ka ma tana kuka, wani zai rungume ta ba ta haƙuri, ai haƙuri fa, sai haƙuri fa, shikenan sun fara soyayya, an gama da labarin ka. A ruben da ake filla filla da mamaci fa nan ana ta bayanin yadda za a yi da matanka bayan ka mutu. To me a kanka? Ka kyautata mata yadda shari'a yake, kuma ka bi dokokin Allah, ka kyautata wa addinin Allah, ka yi ƙoƙari ka dinga raba abun gida biyu. Idan ka ma wa iyalanka, to tura sauran zuwa lahira. Sai ina ake tura zuwa lahira? Sau da yawa a cikin masallacin nan ne za a tashi a ce a taimaka, za a sai mai ko a taimaka kuɗin kwamitin ilimi, sai ga haɗa goma goma. Sai wannan ɗan miko 10 sai ɗan yi shiru, wannan ɗan miko 20 sai ɗan yi shiru. Amma kuma aka samu ya saya matansa katin waya na 200, ya ba ta 300 ta je gidan suna. Kan gidan zuwa gidan suna ma ba wani abu mai kyau ba ne. Ya ba ta 400 ta je waliman mata, waliman mata ma ba abu mai kyau ba ne. Ya ba ta 500 ta hau NAPEP.
Ta je ta kamu aka a napep ɗin masu gama hira da mai napep, kaga ya kashe kuɗinsa a hanyar banza, ya lahiran kuma bai tura komai ba. Sai sa wani mutum matarsa yana da kuɗi, matar kuma tana da bala'in kyau. Ta ce masa, ni kuɗin mu nan ina kake kawai? Ce wallahi ina ana can ana ta cin kasuwa kawai faɗa na baza jari ina ta ciwo mana riba kawai. Matar nan ta ce to kai kullum kana ka baza jari ba na ganin canji. Ya ce mata ki bari kawai za ki sha mamaki. Sai wata gano ba shi yana tura kuɗin sa lahira. Da ta yi kuka sai hawaye zuwa mata, hawayen da ya zuwa tana da bala'in kyau balarabiya, sai ya mata kwale kwalen sai ya ƙara mata kyau. Ya kalle ta san da zai ɗan sare shi ce kai wallahi ruwan irin su bi kuwa. Da aka kawai sun ci gaba da tura kuɗa zuwa lahira. Aka ce wannan matan ta dawo ta mara biyayya kuma ana tsamanta da shi da kuɗin aljanna. Da aka kawai kai ƙoƙari ka ɗora matan ka akan bin Allah, ciyar da ita, shayar da ita, domin kana mutuwa ga Qur'ani ma nan za ku ji Allah madaukakin sarki ya faɗa mana alim Allah ko mun yi wajen muna wajen ne ko muna a bima arabtum min aw aknantum fi anfusikum, ko kuma baka ce baka mata jirwaye mai kaman wanka ba amma ka ɓoye abun a ranka. Jirwaye mai kaman wanka ka mata bayanai da wanda suke nuna cewa kana so ka aure ta. In ba ka yi wannan ba kuma ka ɓoye a ranka wa aknantum fi anfusikum, ko kuma kuka ɓoye son matan mamacin a ranku. Alim Allahu, Allah fa ya sani annakum satadhkuruna hunna, kuna tuna matan mamaci. Wallahi akwai wani da ya rasu, Allah ya ji kanshi, Allah ya fi mishi, Allah ta haske kabarin shi. Inda zaka san faran mutane ba kyau ba. An dawo daga bunnan shi wani sai ta ba da cin ai ta karu matan. Ka duba ba baya ma tunanin wanda ya mutu. To mutane suna da mummunan nufi akan yan uwansu. Wani yana ganin kana dan mutuwa lissafin su kullum yanzu zaka mutu a wani matanka. Wallahi na faɗa maka. Allah madaukakin sarki ya ce walakin la tu'iduhunna sirran, amma kar ka je ka cewa matar mutum in kin gama ta kaba za ku illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai ku faɗi magana da ya dace, irin wancan wanda aka faɗa na bijiro musu da na bijiro da musu wannan jirwaye mai kaman wanka ɗin ko yawa, wannan kan ya halatta. Amma talaqur raj'i, amma sakin da ake iya dawo da mace, fala ya sawa ba bai halatta ba a neme ta fiha ta'ariban aw tasriha. A jirwaye mai kaman wanka ne, an saki mata tana idda, kar ka zo ka mata jirwaye mai kaman wanka. Jirwaye mai kaman wanka kamar mace tana idda, yar goggonka ne ka ji an sake ta tana gida tana cikin idda, ka zo ka bata kyautar 10,000, duk jirwaye mai kaman wanka ne, munafiki ne kai, ba wanda ya saka wannan. Yawa ba wani hirar da shiga tsakanin ku, ko kake mata kwalliya, duk jirwa mai kuma wanka ne. In dai sakin raja'i ne, to ba a so a mata bijirowa da koma wani iri, balle ma ka ce mata ya kai in ba son ki ba muna son ki, ka san akwai masu irin wannan. In ba baya son ki muna son ki, wa zai sake mai mace mai kyau irin wannan? Ni wallahi da zan samu irin wannan, wallahi zan riƙe ta don biyu. To jirwa mai kuma wanka haramun ne. In dai mace sakin da aka mata raja'i ne, haramun ne a mata jirwa mai kuma wanka. Wala tasrihan, balle ma ka faɗa mata bolo bolo fi hukumin zauja, domin ita din li'anna fi hukumin zauja, domin tana matsayin matar aure ne. Matar mace mai idda ba matar aure ne, kar ka ɗauka ba matar aure ba ne, matar aure ne. Idan mutum ya ji labari ka je kana ƙoƙarin ka rafa matan shi tana idda, zai kai ka kotu, sai ce wani na magana da matana, ya ce ya sake ta ne a ta mu a shari'a musulunci bai sake ta ba. Illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai a faɗi magana da ya dace. Wa huwa al-idhnu bi ta'lim, nan kan an ba da izini a yi bijirwaye mai kamar wanka matar da mijinta rasu. Kama da kuma na hadhihi al-aya, kamar yadda wannan aya ta kwamo mana hurmata aqdin nikah, haramcin daura aure al murtada ga matar take idda hatta tanta idda ta har ta gama iddanta. In qala ta'ala, inda Allah ya ce wala ta'zimu uqdatan nikah hatta yablugha al-kitabu ajala, kada fa ku daura aure sai an gama idda. Wal muradu min al-kitab, abunda ake nufi da al-kitab a nan al-muddatu allati kataba Allah, shine lokaci da Allah ya tsara al-murtada ga matar take yin idda, an ta tarabbasa fiha, ta zauna In wanda aka mata mutuwa ne arba'atu ashhur wa ashra, in wacce ba ta jini ne salasata, in mai yin jini ne salasata quru ko, in kuma da ba ta ganin jini ne salasatu ashhur. Ba ka ba da Allah ya ƙara mana. To haka ake yi, kar ka yadda ka nemi mace sai a cikin wannan, kar a ɗaura aure sai a wannan hali. Wa katamatil aya bi wa'azin, sai kuma ayar ta rufe da wa'azi daga Allah madaukakin sarki ga mu'minai, haythu amarahum an ya'lamu anna Allah, inda Allah ya ce musu su fa sani cewa shi Allah ya'lamu ma fi anfusihim, ya san abin da ke cikin kanunsu, wa la yakhfa alayhi shay'un, babu abin da ke kuya min a'malihim ayyukansu, wa tasrifatihim, da kuma jujjuyawansu. Falyahdharu, dan haka su kiyayi Allah gayatal hadari, matuƙar kiyaya. Fala yukhalifu fi amri, kar su ga saba wa Allah cikin lamarinsa, wala fi nahyi, kuma kar su saba wa Allah cikin umarninsa, kar su saba wa Allah cikin haninsa. Kama a'lamahum, kama yadda Allah ya sanar da su, annahu ta'ala ghafurun, lalle Allah mai gafara ne liman taba, ga wanda ya tuba, minhum, daga cikin su, ba'da zambi, bayan yayi zunubi, halimun, kuma Allah mai haƙuri ne alaihim ga su, la yu'ajiluhum bil uquba, Allah ba musu gaggawan kame, liyatamakkanu min at-tauba, domin Allah yana jira ko za mu tuba. Allah ba gaggawan kama mu, domin ana jira ga to kila in an barka za ka tuba. Allah ka sanya mu cikin bayan ka masu tuba, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Ina ga mun kare ko? To wannan ayoyi guda biyu sun mana bayanin iddan matan da mijinta ya rasu, wanda aka ce arba'atu ashhur wa ashra ko, shi na wata 4 da kwana 10. Sannan sunna ya bayyana mana anna iddatul amat ala sunna, iddan mace kuma ya yake baiwa shi kuma rabi ne. Sannan wannan ayoyi sun nuna mana wujubul ihdadi, wajibcin yin takaba al mutawaffa anha zawjaha, ga matar da mijinta ya rasu, wa adami tazyini, shine ba za ta yi kwalliya ba, wa masu ɗibi, ba za ta shafa turare ba, wa adami ta'arrud lil kitabi, sannan kuma ba za ta bijiro da ita ga nema ba, wanda zai mata nema, sai dai a yi jirwaye mai karan wanka. Sannan na uku, ayar ta nuna mana harancin ɗaura aure ga matar da take idda qabla inqida'i iddatiha, bayan ta kafin ta gama idda. Wa hadha min babi aula ma dama khitbatu muharrama min aqdi ala imra'atin qawla inqida'i iddatiha. Idan mace tana idda sai aka ɗaura aure, yufarraqu bainahuma, za a raba auren. Mace tana idda aka zo aka ɗaura aure, to za a raba auren. Za a yi shari'a man ya ga dama sai ta zane su. Wannan shine ra'ayin Malik. Amma malamai da suna ga fa innahu yufariquha wa idan ta'addata lahu ay yukhalifuha wa yatazawwajaha. Malik yana ga idan ka auri mace tana idda to ba za ka ƙara auren ta ba. Amma su malamai kuma suna ga in ta gama iddan ta za a raba su, ta gama iddan sai zuwa aure ta. In ta gama iddan, tunda sun yi laifi ko, shi Malik yana ga tunda sun yi wannan laifin a hana auren. Wasu malamai suka ce a to a dai ɗan musu gargaɗi sai kuma a zuwa ya yanzu ana aure da yawa a cikin idda. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Na biyar kuma, wujubu muraqabatillahi ta'ala fi sirri wal i'lan. An nuna mana wajibcin bin Allah a ɓoye da kuma a bayyane. Wata kaya asbabil mufidati bil abdi ila fi'l Muharram. Sannan bawa ya kiyayi bin duk wasu hanya da za su kai shi zuwa ga aikata haram. Allah madaukakin sarki ka ji kanmu, ka ji tausayi. In akwai tambaya ɗaya biyu wanda Allah ya samu sani sai mu amsa. In babu sai mu yi addu'a sai Allah ya tabbata mu sati. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassuli da wannan karatu da muka yi. Duk hali da muka karanta a cikin wannan littafi na Qur'ani, Allah ka ba mu ikon hannuwa. Duk umarni da aka yi, Allah ka ba mu ikon aikatawa. Ya Allah, da ake bayanin mutuwan mazaje, mutuwan mataye, idda, saki, Allah kar ka sa da rabon mu a cikin saki. Allah ka hana mu yin saki ya Allah. Allah, idan muka bar wannan duniya, Allah ka mika iyalan mu a hannun mutanen kirki. Allah ka ji kanmu, ka ji tausayin mu ya Allah. Allah ka sa mu cika da la ilaha illallah. Allah ka sa mu cika da la ilaha illallah.
Allah ka sa mu cika muna faɗin la ilaha illallah. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Allah, muna tawassuli da wannan karatu da muka a cikin Alqur'ani. Ya Allah, duk falala da ɗaukaka da buɗi da jin daɗi da jin kai da ake ma masu riko da Alqur'ani, Allah ka mana. Ya Allah, duk tsautsayi da bala'i da tashin hankali da azaba da ake kaɗe masu riko da Alqur'ani, ya Allah ka kaɗe mana. Ya Allah, ma shirya zanga-zanga a wannan ƙasa, duk inda suke, Allah ka mana magani. Mummunan nufin su, Allah ka mayar musu da mummunan nufin su kansu. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Ya Allah, muna tawassuli da wannan aiki da muka yi na karatun Alqur'ani. Allah ka rufa mana asiri a wannan rayuwa ta duniya. Allah ka hana mu aikata abun kunya har mu koma zuwa gare ka. Ya Allah, ka rufa mana asiri ranar da ake tonon asiri. Ya Allah, ka samu na cikin masu karɓar littafin mu ta hannun dama da za su karɓa ta hannun hagu. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Ya Allah, muna tawassuli da wannan aiki. Allah ka sanya mu cikin masu shiga cikin inuwar karan da babu wata inuwa sai taka. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Ya Allah, muna tawassuli da wannan aiki. Allah ka ƙara mana zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Masu nufin wannan ƙasa da wargajewa, Allah ka wargaza su ya Allah. Masu wannan ƙasa ta ci gaba, Allah ka ciyar da su gaba ya Allah. Duk mai mugun nufi a wannan ƙasa, Allah ka mayar masa da sharrin su kansa. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Allah ka ƙara mana yalwa na abinci a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Allah ka ƙara mana yalwa na arziki. Allah, shugabannin da suke ƙasashen Laraba da ma wannan ƙasa, Allah ka da musu da hankalinsu jikinsu. Allah ka da musu da hankalinsu jikinsu ya Allah. Ya Allah, wanda suka kankamo wannan tsarere na corona, in masu shiriwa ne Allah ka shirye su, in ba masu shiriwa ba ne Allah ka haɗa su gaba ɗaya kamar maganin su. Ya Allah, wanda ba sa so su ga wannan rashin tsaro ya ƙare a wannan ƙasa, Allah ka haɗa su da rashin tsaron ka ƙarar da su. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وطهر أعمالنا من الرياء، وحصن فروجنا من الزنا، وطهر أعيننا من.